بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan maktaba mai albarka, Maktabatu Haji Yusuf Mai Yaƙi, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Hikimatun min tarikh, kamar yadda aka saba. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau shine darasi na 18, kuma muna cikin khilafatu amirul mu'minin Uthman bin Affan. Mun shiga kaifiyat tawalli Uthman bin Affan khilafa. Mun yi karatu har mun ka bayani na inda malam zai karantar da mu ƙaryace-ƙaryace wanda an kai ta yi a cikin khilafin nan jagorancin Uthman, wanda ruwayar da muka gani wadda ta gabata, ruwaya ta Imam Bukhari, mun ga yanda an kai an ka zaɓi Sayyidina Uthman, ko ba haka ba? To yanzu malam zai karantar da mu ƙaryace-ƙaryace wanda an ka sayyawa. Na'am, shine malam ya ce wa min al-muhzini, na daga cikin abin da ke bakanta rai, annana nara, malam ya ce mu muna ganin kutubat tarikh, littattafai na tarihi, alhadithati, wanda suke baƙi kamar sabi kenan, allati tatakallamu, wanda suke magana an hayatin sahaba, dangane da rayuwar sahabbai, tu'ridu an riwayatul Bukhari, wanda suke kawar da kai daga riwayar Imam al-Bukhari, wa ta'khudhu bi riwayati Abi Mikhnaf, naka yi riko da riwaya ta Abi Mikhnaf al-makdhuba, wanda take riwaya ta ƙarya, wanda su wannan ruwayoyi suke kawar da aiki da riwaya ta Imam al-Bukhari, a yi riko da wannan riwaya fi tarikh Tabari, wanda ruwayoyin nasa a cikin littafin tarihi Tabari. Wa hadha nasuhu, mala ya ce wannan daga cikin abin da ya nassanto ne za mu gani, shi Abu Mikhnaf al-makdhub, ga ƙaryar da ya sako za mu gani cikin wannan ruwayar tashi. Yace lamma tu'ina Umar ibn al-Khattabi, lokacin da anka soke Umar dan Khattabi, kila lahu, sai anka ce mishi, ya amirul mu'minin, ya kai amirul mu'minin, law istakhlafta, inda ka khalifantar da wani baya gare ka. Kala, sai ya tambayi wanda sun kai mai wannan magana, ya ce man astakhlifu, wazan khalifantarwa, wa kake gani ya cancanta? Yace law kana Abu Ubaida bin Jarrah hayyan, da a ce Abu Ubaida dan Jarrah yana raye bai mutu ba, istakhlaftu, da sai in khalifantar da shi saboda ya cancanta. Yace fa in sa'alani rabbi, da Ubangiji na zai tambaye ni dan mene khalifantar da shi, qultu, sai in ce ma Ubangiji, sami'tu nabiyyaka, na ji annabin ka ne ya kula yana cewa innahu aminu hadhihi al-umma, shi aminu hadhihi al-umma ne, amintacce wannan al'umma ne. Wasu akwai hadisi da annabi mai wannan take, ya ce da Allah zai tambaya ta sai ya ce ga hujjar shi, annabi ya ce amini ne, shi yasa ne khalifantar da shi. Yace kuma walau kana Salimun maula Abi Huzaifa hayyan, da a ce Salim bawa na Abi Huzaifa shi ma yana raye, wanda annabi ya mashe da cewa masana alqur'ani ne, ya ce istakhlaftuhu, da sai in halifantar da shi. Fa in sa'alani rabbi, da Ubangiji zai tambaya ta, qultu, sai in ce mai, sami'tu nabiyyaka, na ji annabinka ya kula yana cewa inna Saliman, shi Salim, shadidul hubbi lillahi, yana da matsanancin so ga Ubangiji, shi yasa na khalifantar da shi. Fa qala lahu rajulun, sai wani ɗaya daga cikin mutane ya ce ma Umar, adulluka alaihi, yanzu kana son in nuna maka akan wanda ya cancanta, tunda ka ce inda waɗancan suna raye da.
Yanzu kana so in nuna ma wanda ya cancanta? Sai ya ce Abdullahi bin Umar. Wani na ya ce mai to Abdullahi dan Umar ya cancanta. Faƙala, sai Umar ya ce mai, qatalaka Allahu, kai da kai wannan magana, kamar Allah wadara wannan maganar mata ka, Allah da Umar. Mun fahimta ko? Yace wai haka kai canka, kaifa astakhlifu rajulan, taqaqa zan khalifantar da mutunan da ajaza an talaqi imra'ati, ya kasa ma yanda zai rabuwa da matar shi, wanda bai san shari'a ba kenan, bai san yanda ake rabuwa da mace ba, gashi ya rabu da mace cikin jini, sai da annabi ya ce mai da ita ba a cikin mace cikin jini. Wannan wata daga cikin karyace-karyacen da an ta yi. Yace la ariba lana fi umurikum, sai Umar ya ce ma saurara ka ji, ba mu buƙata, babu buƙata tattare da mu cikin al'amarin ku na jagoranci. Saboda me? Umar ya ce ma hamirtuha, ni da ni wannan jagoranci ba yi godiya ba da jagoranci, kenan ba wani daɗi ne gare shi ba. Fa argabu fiha li ahadin min ahli baiti, ban ji daɗi ba haƙƙin kwaɗaitar da ita da ɗaya daga cikin iyalin gidana. Ya ce to ka bari ka ji, in kana khairan, in dai jagorancin na alkhairi ne, faqad asabna minhu, mu iyalin gidana sun samu alheri. Eh, in dai jagoranci alkhairi na, to mutanen gidana sun samu wannan alkhairi. Wa in kana sharran, in ko jagorancin nan sharri ne, fa sharrun anna ala Umar, to sharri ko ya nisanta gare mu mu iyalin Umar. Saboda haka mala ya fassara ya kalan dai fa sharrun yub'idu anna kenan, sharri ne yake nisanta mu, ba mu yanzu ba shi. Yace fa hasbi ali Umar, ai ya isa ga iyalin Umar, ay yuhasaba minhum rajulun wahidun, yazan hisabin da an kai daga cikin iyalin Umar mutum guda ne kawai, daga cikin dangin Umar iyali ne mutum guda ne kawai an kai ma hisabi. Wa yus'ala kuma an tambaye shi an amri ummati Muhammadin, an ka tambaye shi dangane da al'amarin al'umma annabi Muhammad. Mun fahimci wannan gaba. Wai idan har sharri ne shi jagorancin, to kaga ya nisanta daga iyalin Umar. In alkhairi ne ce kaga iyalin Umar sun samu. Kenan ni za a gwada musu jagoranci na dai su yi, in alheri na sun samai, in sharri na kuma mi sun nisanta gare shi. To sai ya ce wannan magana nan, ya ce bi hasbi ahli Umar, ai ya ishi ga iyalin Umar, ay yuhasaba minhum rajulun wahid, ya zan mutum guda ne kawai daga cikin su an kama hisabi. Wa yus'alu kuma an ka tambaye shi an amri ummati Muhammadin, dangane da al'amarin al'ummar Muhammad. Kenan washe ne shi Umar, ya kasance shi ne kawai an kai ma wannan tambaya, ya yi a ce an tambayi ɗa ne, an tambayi shi ka ne, an tambayi kaza, an tambayi kaza. Mun fahimta ko? Kenan a tambayi mutum guda in azaba ta tsaya bakin shi, ai yayi a ce kowa kuma ya shiga cikin wannan azaba. Saboda tambaya alkiyama ko akan gidanka kawai ya zaka kwashe gaba Allah. To balantana a tambaye ka dangane da jagoranci al'umma. To a ce kai uba an tambaye ka, an tambayi ɗanka, an tambayi jikanka, an tambayi jikan jikanka, kaga musiba ta yi muku yawa kenan. To shine Umar ya ce ya isa a tambaye shi shi dai. Dan haka ya ce amma qad jahartu nafsi, na yi iya ƙoƙari wa raina ɓangaren jagorancin nan da kyarke da na hita. Mun bayyana ko? Dan haka wa haramtu ahli, sai na haramta ga iyalina ba za su yi jagoranci ba. Wa inna jautu kafafan, idan ma hannun samu tsira kafafan, mun san kafafan kamar daidai wa daida, shine ga fassara ta yi, la wizra wala ajara, in dai hita salum alum kafafan, babu lada babu zunubi, har idan ni hita haka, ya ce ina inni la sa'idun, ai na samu tsira, na zan shugaba, na samu daraja kenan, har in ma ni hita salum alum. Da haka ya ce wanzur, kai dubi, kai da kake wannan magana, kake ganin in halifantar da ɗana Abdullahi. Fa in istakhlaftu, har idan ni khalifantar da wani, ni ce wani kai ka zan jagora, ba gare ni faro ba. Yace faqad istakhlafa man huwa khairun minni, ai wanda ma hina alkhairi ya khalifantar da wani. Yani Abubakar, yana nufin Abubakar, ai Abubakar ya mutu kuma ya khalifantar da wani, kenan ba saba abu ba ne ba.
Dan ni kake in mutu na ce wani a shugaba, ya ce ba wata matsala bace. Yace wa in atruk, hakko idan ni bar al'amari na al'umma ban tsayar da wanda zai zama jagora ba, faqad taraka man huwa khairun minni, wanda ma hina alkhairi shi kaina ya bar al'umma haka, bai ce ga bai ayyana wanda zai cewa shine jagora ba. Yani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana nufin annabi. Ai annabi da zai mutuwa bai ce Abubakar hau ba, ko ba haka ba? Shi da yake nufi. Ai sai da an ta ganin isharori wanda annabi ya tayi wanda cewa Abubakar shi ya dace. To shine Umar ya ce da ni ma zan mutu akan wannan tsari ban cewa na kai an jagora ba, annabi ma haka ya mutu akai. Kuma da annabi ya mutu, walai yudayyi Allahu dinahu, Allah bai tozartar da addinin shi ba. Fa kharaju, da sun kaji wannan magana sai sun ka hita, idan babu mashiga. Sun marahu, sai kuma sun ƙara komowa. Faƙalu, sun ce ya amiral mu'minin, ya kai shugaban mummunai, law ahirta ahadan, ina ma a ce kayi alƙawari. Eh, kai alƙawari, ka tsayar da wani, ka ce kai kayi alƙawari ko bayan ka wani zai tsayawa. To suna faɗin magana, faƙala, sai ya ce musu, qad kuntu ajma'atu ba'da maqalati lakum, ai bayan tahiyar ku na kasance ajma'atu, na tattaro tunanina, ba'da maqalati lakum, bayan maganar can da ni muku na cewa ba za a ayyana kowa ba, to bayan ku na yi wani tunani, anzuru, na yi tsaya na yi dubi, fa uwalli rajulan amrakum, na cewa lalle in tabbatar da wani mutum guda dangane da wannan al'amarin naku. Wa huwa aharakum, shine ya cancanta gare shine ya cancanta akan ku, ay yahmilakum alal haqqi, na kuma ya dora ku akan gaskiya. Na tsaya na yi dubi wanda ya kamata. Wa ashara ila aliyin, sai ya ishara zuwa ga Ali, ya ce kai ka cancanta. Duk wannan ruwayoyi ne wanda na ƙarya eh zaɓe ta da ka sai yan Shi'a. Yace bayan na yi wannan tunani, wara ko wara haqta ko wara haqni wara haqatni a gashiyatun, sai kuma an ka dora min suma, ma'ana kenan sai kawai ni ji kenan an sumar da ni, abin da yake nufi kenan, sai an ka sumar da ni. Cikin sumar da ni da an kai, ya ce fara aitu, sai na ga rajulan, kamar irin abin na magagi, kamar maliki maliki, kamar misali irin abin wanda ake ya ce to cikin wannan halin da an sumar da ni, fara aitu rajulan, sai na ga wani mutum da khala jannata, ya shiga gona, kad garasa, yayi da sheho cikin gonar shi, faja'ala, ko da aljama ya kasance kenan da shahi ya hito, faja'ala, sai ya kasance ya qatifu, yana ta tabo ɗin itace, kullu gassin, kullu gassatin, dukkanin rabbi wanda bai nuna ba, kullu abin nan gaddatin, dukkanin wanda bai isa nuna ba, ko kace wanda ya lalace, waya ni'atin, da kuma wanda ya nuna kenan, kawai shi taɓi kyau kawai kawai yake, bai tsaya lura ba ga mai kyau ga maras kyau, kawai taɓi kyau da yake yana taɓi kyau. To an nuna mai haka cikin suman da ni. Bayan ya taɓo wannan ɗin itace, fa yamudduhu fa yadummuhu, sai ya haɗa su ilaihi, zuwa gare shi, duk ya haɗa wuri guda ya cakuɗa. Wa yusayyiruhu tahtahu, kuma sai ya sanya wannan ƙasa gare shi. To Umar ya ce tun da ya ga haka, fa alimtu, sai ni gano da anna Allah ghalibu amrihi, Allah mai kai makula ne da al'amarinsa. Ma'ana kenan Allah zai zartar da al'amari ne gare ni. Mun fahimta? Eh, wa mutawaffi abin nan wa mutawaffin Umar, kuma Allah mai karɓar rayuwar Umar ne, kenan Umar zai mutu. Wannan duka dai rawayoyi ne wanda ha ya ce fa ma uridu, da haka Umar ya ce tunda ku ga haka sai na ga lalle wa fa ma uridu, bana nuhin an atahammaluha, in doka ma kaina jagoranci hayyar lokacin da nake raye, wa mayyita, kuma bayan mutuwata, saboda yanzu in nace wa na kai ne, ai na dora ma kaina kenan. Sai Umar ya ce ni ga bai dace ba haka. Dan haka alaikum haula'ir rahadi, nan gare ku ko wannan tawaga ko shidda, ina al'amari na tsakaninku, in kun ka zaɓi wanda kun zaba dai ku ne dai. Allazina qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda annabi ya faɗa da su, ya ce innahum min ahli janna, ya ce su ƴan aljanna ne. To da haka al'amari yana gare ku. Sai ya jero su, ya ce Sa'id bin Zaid, Bin Amr bin Nufail minhu. Shi wannan Sa'id bin Zaid bin Nufail ya ce minhu, yana cikin waɗanda 'yan aljanna mutum 10 da annabi ya jeranto. Ko ba haka ba? Amma Umar ya ce sai dai ni walastu mudkhilahu, ni ban sai ya shi ba cikin dai waɗanda za a ba jagoranci. A tsayar da jagoranci na akan mutum shidda. Walakin na sittatu, sai dai mutum shiddan nan suna dai abin zai tsaya a kansu, kar a ƙara wani a kansu. Yalla mun gane, sai ya sheranto su, ya ce Aliyun wa Uthman ibna Affan, ibna Abdul Manaf, kenan da Aliyu da Usman duk suna dangantaka da Annabi. Duka in ka bi sarsalar su ɗaya Abdul Manaf ne. Mun fahimta ko? Yace shi ko Abdurrahman wa Sa'ad da Abdurrahman bin Auf da Sa'ad bin Abi Waqqas khala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kenan ɗaya khalolin Annabi ne ɓangaren uwa, suna dangantaka da Annabi ɓangaren ma'aifiya. Wa Zubair bin Al-Awwam, shi ko Zubair bin Al-Awwam hawariyu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ai hawari ke Annabi ne. Wa binu ammatihi, kuma ɓangaren ma'aifiya ta shi Zubair bin Awwam 'yan ma'aifiya Annabi ce. Kenan dangantaka Zubair da Annabi wajen uba ne, su ko waɗancan ɓangaren uwa. Kenan kamar mu ce tabbashi shi Zubair da tabbashi Annabi ne, saboda shi ɗan Safiya ne. Yace wa Talhatul Khair, shi ko Talhatul Khair ibn Ubaidullah, dan Ubaidullah, da shi ma yana cikin waɗannan mutum shidda. Da haka falyakhtaru minhum rajulan, cikin su su zabi mutum. Fa idza wallaw waliyan, idan sun ka jibintar da al'amarin da wani, sun ce wani kai mun ka jibinta ma, fa ahsinu mu'aziratahu, lalle su kyautata ƙarfafa tai, wa ainuhu, kuma su taimaka mai cikin jagoranci. Wa ini tamana ahadun minkum, ya ce har idan an ka amince ma ɗaya daga cikin ku, an ka ce wane kai ne jagora, to shi wanda an ka amince ma falyu'addi ilaihi amanatahu, amanatan da an ka amince mai akan ta, to lalle ya ba da wannan amana. To yanzu ba ya musu wannan bayani ba, fa kharaju, sai sun ka hito. Dama wurin shi ne kenan ya kire su ya tattauna da su. To yanzu ga sun hito. Fa qala al-Abbas li Ali, sai Abbas ya faɗa ga Aliyu. Kasan uban su guda. Eh, afwan, shi Abbas shi kanan baban Aliyu ne. Mun fahimta ko? Saboda Abbas shi aka ne. Ai hatta su da Annabi mun gani shekara 2 ne, ko ba haka ba? Tsakanin Abbas da Annabi, magana in ka ɗibi rijalu wan nisa. To yanzu gashi an hito, sai Abbas yana faɗa ga Tegaze ne, Aliyu Tegaze shi. Yace la tadkhul ma'ahu, kar ka shiga cikin masu neman jagoranci. Eh, kar ka shiga cikin masu neman jagoranci. Kala sai Aliyu da kanshi ya ce mai akrahu al-khilafa, ni da ma ina kyamar jagoranci, bana so. Kala sai Abbas ya ce mai izan hakko idan ka shiga jagorancin tara ma ta karhu, abin nan da kake kyama sai ka gane shi. Eh, abin nan da kake kyama sai ka gane shi. Falamma asbaha Umar, lokacin da Umar ya waye gari, kenan Allah bai karɓi rayuwarsa ba. Da Ali sai kire Sayyidina Ali wa Usman wa Sa'ad wa Abdurrahman bin Auf wa Zubair bin Al-Awwam, fa qala, ya ce musu inni nazartu, ni na yi dubi, fa wajadtukum, sai na ga ku ga ku ru'sa annas, ku ne jagororin mutane, ku ne jagororin mutane, wa qadatuhum, kuma da jagororin masu aza su akan daidai. Duka dai da abin da ru'sa da qadatu duk dai ma'ana guda ce, jagororin. Da haka ya ce wala yakunu hadha al'amru, wannan al'amari ba zai kasance ga wani ɗai ba na al'amarin jagoranci illa fikum, sai cikin ku. Dole cikin ku za a samu shugaba. Mun fahimta ko? Wa qad qubida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya karɓi rayuwar Annabi, wa huwa ankum radi, yana mai yarda da ku. Allah ya karɓi Annabi yana mai yarda da ku, kenan ku mutanen girki ne. Yace inni la akhafu an-nas alaikum, bana jin tsoron mutane akan ku, wai mutane su ce ba ku cancanta ba, wannan bana jin wannan tsoro. Amma da sharadi in istaqamtum, idan kun ka tsayu akan haɗin kai. Walakin ni, sai dai ni Umar, akhafu, ina jin tsoro alaikum akan ku, in ikhtilafakum fi ma bainakum, saɓani na tsakaninku ko shidda.
Shi ne jin tsoro. Amma mutane ba na jin tsoron su akan ku na cewa ba za su yarda da ku ba, duk za su yarda da ku. Abin da ke ji ma tsoro tsakanin ku a samu baraka, to wannan shi nake ji ma tsoro. In ko an samu saɓani a cikin ku, kun ga fa yakhtalifu nasu, mutane su ma za su saba. Sai a bai zan siyasa, wannan ya sha wannan, wangan sha wannan. Mun fahimta ko? Kenan a bai zan kungiyanci ko ne ya sha nashi. Dan haka Umar ya ce musu, fanhadu ila hujrat Aishata, ku tai zuwa ga ɗakin Aisha, bi izini ku nemi izinin ta, za ku shiga ku tattauna. Fa tashawaru, sai ku yi shawara tsakaninku. Wahtaru rajulan minkum, ku zaɓi mutum guda daga cikinku idan jagora. Sun maƙala, har ya faɗi haka gare su, sun maƙala, sai dai ya ce musu, la tadkhulu hujrat Aisha, kar ku shiga ɗakin Aisha. Walakin kunu qariban, ku tsanan kusa ku tattauna, ba sai kun tafi ku tsanan kusa ku tattauna. Ana nan dama an soke shi aiko wa wada'a ra'sahu, sai aje kansa ƙasa saboda tawadu. Wa qad nazafahu dam, haƙiƙa jini ya hito gare shi, jini ya fuski ya hito, kamar an sumar da shi kenan. Ga su tan sun shiga, fadakhalu, sun shiga, fatanajau, suna ganawa, suna tattaunawa. Sun martafa'at aswatuhum, sai sautukan sun daga, kina ana ta hayaniya. Eh, to ana ta wannan hayaniya. Faqala Abdullahi bin Umar, sai Abdullahi dan Umar ya ce musu, subhanallah, subhanallah, inna amiral mu'minina, shugaban mu'minai fa, lam yamut ba'du, bai mutu ba har yanzu fa. To kuma ana ta wannan cece ku ce. Fa asma'ahu, magana ga Abdullahi dan Umar sai ya jiyar da Umar. Fantabahu, sai ya holkar da shi, ya gano cikin yanda ake kina ana ta jayayya. Mun fahimta ko? Fa qala, sai ya ce musu, ala a'ridu an hadha, ku kawar da kai ma daga wannan zaɓen jagoranci, ku kawar da kai daga zaɓen shugaba yanzu, ku kawar da kai, ku tsayar da wannan magana. Wa ajma'u, ku tattaru a barta kawai, a bari. Wannan wadin rawayu ne wanda akwai ƙarya cikin su. Yace yanzu yanda za a yi, fa iza mittu, har idan nun mutu, yanda za ku yi, fa tashawaru thalathata ayyamin, ku tai ku yi shawara cikin ini uku ko cikin kwana uku, kwana uku ku tai ku yi shawara. Wal yusalli bin nasi Suhaibu, tunda har ba a samu wanda zai zama jagora, yan Suhaibur Rumi shi zai ta jagorancin mutane ɓangaren sallah, ya taba mutane sallah. Ɗazu mun gani, mun yi karatu cikin huɗuba, shine wanda ya ma Umar sallah. Eh, magana wadda ta yi abin nan ƙarhi cikin magungunan maluma, akwai masu kawo wanda ba shi ba, kuma irin su abin nan Huzaifa ɗan Yamani. Yace wal yusalli bin nas Suhaib, Suhaibu shi zai ba jagorantar mutane da sallah. Wala ya'tiyanna al-yawm ar-rabi'u, kar ku yi sake ini na huɗu ya zo, illa wa alaikum amirun minkum, lalle dole ya kasance cikin ku an samu jagora. Kar ku bari har ini na huɗu ya zo ba ce lalle ya kasance cikin ku a samu jagora. Wal yahduru Abdullahi bin Umar mushiran, Abdullahi dan Umar idan za ku zaɓen jagora ya hallari tare da ku matsayin mai shawara, amma wala shay'a lahu min al-amri, bai da komai cikin al'amarin jagoranci, idan dai mai ba da shawara. Wa Talhatu, ku sani Talha yanzu babu shi gida, babu shi gari, amma sharikukum fil amri, yana cikin wanda zai musharaka ku cikin al'amari, yana cikin mutum shidda. Mun fahimta ko? Fa in qadima, har idan ya zo daga inda ya tahi, fil ayyami salasa, cikin inukan nan uku, fa ahdiruhu amrakum, ku hallaru da shi cikin al'amarin ku, shi ma ya shiga cikin wanda za a zaba. Amma wa in madatul ayyam as-salasatu, har idan kwana uku sun ka shuɗe, qabla qudumi, tun gabanin bai zo ba, faqadaw amrakum, ku zartar da al'amarin ku ko da babu shi. To bayan yayi wannan magana sai ya ce, malli bi Talha, a ina wanda zai isar da wannan sako da Talha, ma'ana kenan ha ina wanda zai zo ya faɗa mai cikin da ake shi ne yake nuhi. Faqala Sa'ad bin Abi Waqas, sai Sa'ad bin Abi Waqas ya ce, ana laka bihi, ni na ɗauka maka wannan alƙawari na cewa zan ta in shiyar da shi duk inda shi zan ta in bido shi. Mun gane ko? Zai zo, zan zai abin nan zan ta in zo da shi. Kuma har idan ma ni zo wuri nai, Wala yukhalifu, wala yukhalifu insha Allah, ba zai saba ba in Allah yarda. Da na ce mai kai kace a zo da shi, ba zai saba ba in Allah yarda. Faqala Umar, sai Umar ya ce arju, ni ma haka nake zato, haka nake sa rai, Allah yukhalifu insha Allah, ba zai saba ba. Da an ce ina kira ne, bai zai saba ba. Wa ma azunnu ayyaliya hadha al-amru, sai Umar ya ce ba na zatan wasu ko wani zai jagoranci wannan al'amari illa ahadu hadaini rajulaini, face cikin mutum bikin ga. Umar ya ce ban ma zaton wani ya jibinci wannan al'amari face daga cikin mutum bikin ga, Aliyun aw Uthman, ko Aliyu ko Usman. Mun fahimta ko? Yace fa in waliya Uthman, har idan aka jagorantar da Uthman, sai an zabi shi ko Aliyu, fa fihi du'aba, tare da shi akwai du'aba. Kasan du'aba kamar wasa. Eh, kasa akwai irin maluma daga wasa, malami amma da sha dan yin du'aba kama abu kamar kurciya ta ba wani kai kurciya ta yi yawa. To ya ce kamar shi Aliyu shi na du'aba, shine du'aba, kurciya. Wa ahra bihi, amma ina kirdado da shi Ali idan an zaɓe shi, ay yahmilahum ala tariqil haqqi, a zai aza mutane akan hanyar gaskiya. Eh, kenan kurciya shi ba ta na mai shi aza mutane akan gaskiya. Ta in bihil wali, duk wanda an ka zaba, wallahi ne mai taimakon shi zai samu albarka ƙwarai. Fa inni, ya ce ni Umar, lam a'zilhu, ban sabke shi ba akan matsayin da ni bashi, an khiyanata, wai saboda wai ha'inci. Wa ni'ima zurra'ayi Abdurrahman bin Auf, madalla da ma'abuci ra'ayi shine Abdurrahman bin Auf, saboda shi Abdurrahman bin Auf musaddadun, yana yi daidai, shine Musaddad, iye ka ra'ayi yana yi daidai, shine Musaddad. Rashidun, akwai shari'a ta da shi, rashidun lahu min Allah, akwai shari'a tare da shi daga Allah, hafizin, tsararre ne, Allah ya tsara abin shi, iye magana zaka samu daidai. Da ce shi ma mai tattako kenan. Yace da haka fasma'u minhu, ku riƙa saurare daga gare shi, a ire muku magana, ku saurari magana tan tashi. Wa qala li Abi Talha al-Ansari, sai juyo ɓangaren mutanen Madina kenan, yayi dubi zuwa ga Abu Talha al-Ansari, ya faɗa gare shi, ya ce ya Aba Talha, ya kai Aba Talha, inna Allah azza wa jalla, lalle ka sani Allah mai girma da rinjaye, qala ma a'azza al-islam bikum, so da yawa Allah ya ɗaukaka wannan addini ta abin nan ta sanadiyyar ku, Allah ya ɗaukaka wannan addinin nasa. Da haka fakhtar 50 rajulan min al-ansari, ka tai ka zaɓi mutum 50 daga cikin mutanen Madina. Fastahith ha'ula'ir rahadi, ka zaburar da su waɗanga mutane, ka zaburar da su waɗanga mutum shidda, ka zaburar da su na cewa mutum 50 kinga cikin su su za su zaɓe. Wannan mutum 50 duk wanda sun ka zaɓa kenan shi zai zama jagora. Hatta yakhtaru rajulan minhum, sai sun zaɓi mutum daga cikin su. Mun fahimta ko? Kamar kenan ya zaburar da su a tai a zamana da su, wani cikin ku mutum shiddan ga kaza kaza kenan, shine yake nufi. Wa qala li Suhaib, sai faɗa ga Suhaib, ya ce salli bin nas salasta ayyami, kai ko ka jagoranci mutane tsawon ini uku ko tsawon kwana uku. Wa adkhil aliyan, shigar da ka shigar abin nan, wa adkhil aliyan, a shigar da Ali wa Uthman wa Zubair wa Sa'ad wa Abdurrahman bin Auf wa Talhatu in qadima, da Taha in qadi ya zo, duk ka shigar da su cikin wanda za a zabi. Oke, mun tuma yako. Yace wa qala Miqdad bin Aswad, sai faɗa ga Miqdad na Aswad, ya ce idza wada'tuni fi hujratin, idza wada'tumuni, har idan kun ka azani fi hufrati, a cikin rami na kina, a cikin kabari na, in kun san cikin kabari an ka binne ni, fajma haula'ir rahadi, to a tara waɗancan mutum shidda, hatta yakhtaru rajulan minhum, wa ahdir Abdullahi bin Umar, a hallaru da Abdullahi dan Umar shi ma ya shiga, wala shay'an lahu, amma babu komai gare shi min al'amr na jagoranci, shi mai ba da shawara ne. Wa qum ala ru'usihim, ya ce musuhaib, Ka tsayo akan kawunan su, mana ka tsayo tare da su shine kiri. Lokacin da ake zaɓe ka tsaye tare da su. Fa in ijtama'a khamsatun wa radaw rajulan, idan mutum biyar cikin shidda sun ka koma ɓangare guda, ra'ayinsu ya zama ɗai, mun fahimta ko? Kuma cikin sun ce wane kai za ka zama jagora, wa ba wahidun, sai guda ɓangare ya ƙi shigowa taro, to wanga da ya ƙi ra'asahu, cire kai ne, wadrib ra'sahu bisayfi, balle kai ne da takobi, kai da kanka san dai ƙarya ce na. Eh, shi yasa wannan ruwa ta Abi Mikhnaf akwai ƙarya ciki. Mun ga ruwayar Bukhari yanda an ka gabatar da abin, to wannan akwai daga cikin kayan biyu sun ka cingace ɓangare guda, to waɗanga mutum biyu sun cingace ɓangare guda, fadrib ru'usahum, a balle kakanunsu. Fa in radiya salasatun, to yan kai uku da uku kenan. Fa in radiya salasatun, yan samu to uku sun kuma ɓangare guda, sun ce mu wani muke so. Wa salasatun, su ma uku sun kuma ɓangare guda, rajulan minhum, sun ce mu ko wani muke so. Ko kun ga su ma wanda za a cewa mutum guda zai zama za a ɗauka. Mun fahimta ko? Tunda ai uku uku da uku. To yanzu wanga hukunci da Abdurrahman da Abdullah dan Umar yayi. To fa ayyul fariqaini hukima lahu, cikin wanga bangarori guda biyu, mutum uku ukun ga, duk wanda Abdullahi dan Umar ya hukunci cewa ne za a zabi cikin mutum ukun ga. Mun fahimta ko? Falyakhtaru rajulan minhum, to ku zabi mutum guda daga cikin su. In sun ka ce mutum ukun ga da sun ɓangare, sai Abdullahi dan Umar ya ce tunda ai uku uku, waɗanga uku su mun ka ɗauka cikin zaɓen mutum guda. To shine ya ce in ya zaɓi ɓangare daga cikin ɓangarorin ga biyu, uku ukun ga, to duk wanda Abdullahi dan Umar ya zaɓa, to a zaɓi mutum guda daga cikin su. Eh, fa in lam yardau bi hukumi Abdullahi bin Umar, in sun ka ƙi yarda da hukuncin Abdullahi dan Umar, wa kunu ma alladhina, to ku kasance cikin tawaga wadda Abdurrahman dan Auf shi ke tare, wanda Abdurrahman dan Auf shi tare su, wannan tawaga ita za ku tsayawa. To wannan ga uku ha, faqatul baqina, wannan ga uku ku kashe su. In ragibu amma ijtama alaihin nas, in Mikhnaf tashi ce mukhalafatun, kun ga cikin ta akwai saɓani, zahiratun bayyane lirwayati sahiha, da ruwaya ingantatta wanda mun gani kenan satin da ya gabata. Mun bayyana ko? Allati akhrajaha al-Bukhari, wanda Imam al-Bukhari ya fitar, amma wanda ba da gaskiya ba ana kyamasu minha, daga cikin su gashi ya ce istibahatu Umar dima'a man qala hum man qala huwa. Yace cikin wannan ƙaryace-ƙaryace abin kyama shine istibahatu Umar dima'a, yanda Umar ya halitta jini shine istibaha, shine yanda Umar ya halitta jinin man qala, wanda Umar da kaina shine man qala huwa, wanda shi da kaina ya faɗa anhum akan su, shi da kai ne ya magana akan su, ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam mata, ya mutu, wa huwa anhum radi, yana mai yarda da su. Ya Umar zai halatta jinin su? Shi da kai ne ce annabi ya yarda da su, ya zai ce a kashe su? Mun fahimta da gani ko? Yace subhanallah, ga magana babu gaskiya cikin ta. Kaifa yastahillu Umar radiyallahu anhu, taqaqa Umar zai halatta jinin ko zai halatta riqaba ulaika sahaba, zai halatta wayoyi na wannan ga sahabbai al'ajilla masu girma masu daraja, iba Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Talha bin Ubaydullah, Az-Zubair bin Awwam, Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abi Waqqas, Umar ya halatta jinin su? Kai, wannan magana hankali ba ya dokar ta. Fa haza ma da to dan haka wannan zance yuzhiru laka, yana bayyana maka kadhiba hadhihi ruwaya, ƙarya wannan ruwaya. Summa man sayajru'u ala amina ala tanfiz, sannan ma man yajru'u, wane na zayin jimiri ala tanfiz akan zartar da haka. Wannan za a bata ko biye balle madai gare su kai, wannan zai yin jimiri na zartar da wannan abu. Eh, a kaddara ma an samu mai jimiri, hal sayutrak, mutane za su bar shi, sabai za su bar shi? Ga gani kenan babu gaskiya.
Yace da haka innahu, shi wannan zance at-talfiq, ma ma'ana at-talfiq, zance ne wanda an ka ɗauko an ka aza, shine talfiq. Wala shay'a, babu komi gaira talfiq, face magana ce aza tana an kai, babu wani abu na gaskiya, magana ce wanda an ka aza. Sun mu ya ce kai at-talmih, ma ma'ana talmih? Hada abu shine talmih, hadawa na an kai, a ɗauko magana gaskiya a cakuɗa ta gaskiya da ƙarya. Haka na duk wannan ruwaya kun ga aya kuma muna na gaskiya, akwai wanda mun gani irin su baya, to akwai wanda kuma baƙin kalmomi ne haɗa suna haka, shine talmih. Yace bal at-tasrihu bi anna aliyin huwa abinnan huwa al-ahq bil khilafa, da kuma magana wai mai bayyana cewa Aliyu shine tantance da khilafa, kai to abubuwa ne wanda aza su ne an kai. Mun fahimta ko? To sai bayani na gaba. Yace Uthman ahqqu bil khilafa, Usman ya cancanta da khalifanci saboda dalilai. Fajtama nasu, mutane wasu yi kai dai sun taru ala Uthman, akan Uthman, wa bay'uhu, sun kaman baya. Mutane gaba ɗaya sun zabi Usman. Mun fahimta ko? Wa huwa afdalu ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shine mafi falalar sahabban annabi ba'da Abi Bakr wa Umar. Da ka ɗebe Abubakar da Umar shi zakkawa shi sayyidina Uthman. Kamar ka tambaya ina hujja, ya ce li hadisi Ibn Umar radiyallahu anhu, saboda hadisi Abdullah dan Umar, shi da baba ne, Allah ya kara musu yarda. Kala Abdullah dan Umar ya ce ma kunna na'dilu ba'da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Abi Bakr ahadan, baya annabi ba wani ɗaya wanda muke daidaita ga Abubakar, mu ce wani daidai yake da Abubakar, babu shi. To da Abubakar ya rasu, sun mu Umar, haka shi ma Umar ba wani wanda muke daidaitawa a ce yana kunnan doki da Umar. Sun mu Usman, sannan Usman ma kinan bayan Umar ba wani wanda ake gwamaye a ce su da Usman daidai daidai suke. Mun fahimta ko? Summa nataraku baqiyata ashabi Rasulullah sallam, sannan muka ƙyale sahabban annabi, la nufaddilu bainahum, ba mu fifita tsakaninsu. Daga waɗancan dai mutum shikenan mun ka bar su, ba mu jawo wani mu ce ba za mu daidaita shi da wani ba. Qala Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ko mun ƙetare, wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, annahu qala, shi Abdullahi dan Umar kenan ya ce, wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yasma'una, idan muna wannan magana annabi na jin mu, annabi na jin mu, wala yunkiru, annabi ya ce a ka kubarci haka. Eh, in mun ce ba wanda kai da Umar da Abubakar, sannan ba wanda kai da Umar, ba wanda kai da Usman, annabi ya taɓa ce mana ka dami ba ku bari. Mun fahimta ko? Tun zamanin annabi kenan haka take. Eh, qala Abdullah bin Mas'ud, Abdullah dan Mas'ud ya ce, ya faɗa an bai'atu Usman, dangane da mubayar da aka yi Usman, da an ka zabi Usman, ya ce kam waliyana a alaha za fauqin, ya jibince mu, ya jagorance mu, an ɗora mun a alaha wanda ya dace da wannan halifa, za fauƙin, ɗaukaka ma ta sama. Eh, walidhalika, saboda haka ma qala Imamu Ayyub bin Abi Tamima, Imamu Ayyub da Abi Tamima as-Sikhya, abin as-Sakhtiyani ya faɗa, wal Imamu Ahmad, haka ma Imamu Ahmad ya faɗa, dawa kuma wal Imam Daraqutni, ko da Imam Daraqutni, duka sun faɗa amman qaddama Aliyan ala Uthman, sun faɗa dukkan wanda gabatar da Aliyu akan Uthman, sun kace duk wanda ya ce Aliyu ya yi Uthman, faqad azara bil muhajirin wal ansar, ya munana, ya munana, ya munana zance ga mutanen Makka kama da mutanen Madina. Saboda mi? Kala ya ce, saboda Abdurrahman bin Auf. Walidhalika ya ce abin da ya faɗi wannan magana ce li'anna Abdurrahman bin Auf, saboda Abdurrahman bin Auf kala shi da kai ne ga abin da ya ce wurin zabi, ko ba haka ba? Yace ma taraktu min buyutil muhajirin wal ansar baitan, ya ce tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina ban bar wani gida ba illa taraktu, face na shiga. Ba ma ra'aitu ahadan, ban ga wani ɗaya ba ya adulu bi Uthman ahada, wanda zai kwatanta Usman da wani. To wanda haka ne an kai, Yanzu ka fifita ka ce Ali yahi, kenan ka munna musu. Ya su yi magana kuma sun kuma su walwale ta misali. Ya gani. Sai ce mi ban ga. Yace kulluhum, dukkanin su ha yufaddiluna Uthman, duk suna fifita Uthman, suna cewa Uthman shi ya dace. A gani. Yace abin nan wa buyi'a Uthman bin Affan bil khilafati bai'atan amma. Yace wa shi Usman bin Affan ai mai mubaya'a ne, mubaya'a wadda take amman gaba ɗaya, gaba ɗaya ne aka zaɓe shi. Qala Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, Imam Ahmad bin Hanbal Allah shi marhama ya ce ma kana fil qaumi, bai kasance ba a cikin mutane aukada wanda an samu aukada bai'atin, wanda an samu baya wadda take mafi ƙarfi min Usman kamar ta Usman. Saboda me? Yace kanat bi ijma'ihim, saboda zaɓen Usman ya kasance akan taron su ne gaba ɗaya, ƴan Makka da ƴan Madina duk su yi mubaya akan Usman. Ka gani ko? Yace wallazi alaihi Ahlus sunna, abin da Ahlus sunna wal jama'a suke akai, anna man qaddama aliyan ala Abi Bakar wa Umar, abin da Ahlus sunna sun tai akai fahimta su, duk wanda ya fifita Ali ya ce Aliyu yahi Abubakar yahi Umar, to wannan mutum fa innahu dallun, batacce ne, mubtadi'un, dan bid'a ne. Eh, an ce dan bid'a hatta dan Shi'a. Eh, saboda ita bid'a ko ƙari ko rage. Yace wa man qaddama, amma duk wanda ya gabatar da Aliyan ala Uthman, wanda ya gabatar da Ali akan Uthman, su fahimta Ahlus sunna wal jama'a, fa innahu mukhti'un, sai ce wani yayi kuskure. Mun fahimta ko? Amma wala yudillunahu, ba su batar da shi, wala yubaddi'unahu, ba su ce mai dan bid'a ne, su fahimta su idan ce wani yayi kuskure. Wa in kana ba'du ahli ilmi, ya ce ko da shike kuma abuta ilimi, wannan fahimta Ahlus sunna ce, ya ce ko da shike ma abuta ilimi kar ta kallama, sun yi magana bi shiddatin, da tsanani, alaman taqaddama aliyan ala Uthman, akan wanda gabatar da Ali akan Uthman, sai magana mai tsanani. Mun fahimta ko? Bi annahu qal man taqaddama aliyan, na cewa wanda ya gabatar da Ali ala Uthman akan Uthman, qad za'ama, ya riya, anna ashab rasulullah sallallahu cewa sahabba annabi khanul amana, sun hayanci amana, haisu ta yanda ikhtaru Uthman ala Ali, ko ba haka ba? Yanzu in ka ce Aliyu ya yi Uthman, kamar kariya cewa sahabbai sun yi ha'inci, dan mi ga Ali sun ka ba sun zabi Uthman? Kaga wannan magana ko kuskure ce. Yace mala, ya ce dan haka radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhuma, Allah mai albarka da ɗaukaka abin nan shi yarda da su. Abba an kai ƙarshe. Sai alama bahasu sani Usman fi suqur kenan. Yanzu wani sabon karatu ne kuma gashi nan. Mu ga abin nan laƙabinsa, abin da laƙabi ne wanda an kai mishi. Mu ga adadin matan shi, mu ga adadin ɗiyanai, mu ga falalatai, mu ga yadda ya lazamci annabi, iya lazamta annabi da zaman da ya tada annabi. Ka karatu ne mai zaman kai ne ko? Eh, insha Allah kenan, insha Allah wani sati sai mu tashi akan wannan karatu. Abinda muka karanta dai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ya ɗebe cikin zuciyoyin bayunsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.